Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. Insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan yadda mutum zai saurari kiran da budurwarsa take yi, ko ɗansa, ko abokinsa, ko dai wani da kake so ka bibiyi kiransa ka ga waye yake kiransa. Yanda za ka saurari kiran duk wani wanda kake so ka saurari kiransa. A baya idan ba ku manta ba, akwai wani bidiyo da muka yi na yadda mutum zai gane idan ana bibiyarsa. To tun a lokacin mutane sun dinga tambayan mu, tunda an yi bidiyo akan yadda mutum zai gane idan ana bibiyarsa ya cancel, to kuma ya ake yin bibiyar? To abin da ya sa tun a baya ba mu yi wannan bidiyon ba, gaskiya ita wannan hanya an yi ta ne saboda idan mutum yana da layi sama da biyu, wato kana da layi ɗaya haka ko biyu ko uku, kuma wayanka guda ɗaya ce, to idan akwai layin da baka so ya zama yana ƙasa, to shi ne za ka iya sa mai wannan abin da ake kira call forwarding. To ko da layinka yana ƙasa baya kan waya, idan an kira ka za a iya samun ka. To ta wannan hanya ce wasu suke yin amfani da ita suke jin kiran mutane. Wato idan kana da budurwa kana so ka ji su waye da su waye suke kiranta, za ka iya sa mata wannan abin a wayanka, kuma ko da an kira ta kai za ka ɗaga kiran. Ko kuma iyaye suna sa wa 'ya'yansu in suna so su san 'ya'yansu da su wa suke waya, idan ka ɗauki wayar ɗanka ka shiga ka sa mai wannan settings ɗin, to duk wanda ya kira shi za ka ɗaga. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye in nuna muku yadda ake yin wannan abu. Da farko dai mutum zai shiga wajen kira ne, gashi nan a ƙasa wannan abubuwan guda biyu, gashi nan da kira da message, to mutum zai shiga na kira. Gashi nan, bari mu shiga. Yawwa, to wannan shine wajen kira kamar yadda kuke gani. To daga sama ga wani ɗigo-ɗigo nan guda uku, wato nan wajen kenan in kuka kula ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku, to nan mutum zai taɓa. Yawwa, idan ka taɓa ya kawo ka nan, sai ka taɓa inda aka rubuta settings. Yawwa, idan ka shiga settings ga wani guri nan da aka rubuta calling account, wato na uku kenan, wannan kenan, to nan mutum zai shiga. Sai ka shiga calling account. To sai ka zaɓi wacce namba ce aka fi kira. A misali a ce wannan wayar budurwata ce ko kuma ta ɗana ce, to sai na duba na ga a wanne layi aka fi kiransa. A misali sai na zaɓi SIM 1, idan SIM 1 ɗinsa aka fi kiransa, shi nake so na ji su waye da su waye suke kiransa, ko kuma budurwata ce ina so na ji su waye da su waye suke kiranta a SIM 1 ɗinta, kawai sai na shiga. Kamar yadda kuke gani gashi nan na shiga ya kawo min gashi nan da voicemail da fixed dialing, ga call forwarding nan, ga call barring, to sai na zaɓi na uku kenan na tsakiya inda aka rubuta call forwarding, wannan kenan. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan na taɓa call forwarding, gashi nan yana searching. Gashi nan yana searching. Yawwa, to idan ya gama zai kawo ni kamar haka. Gashi nan inda kamar yadda kuke gani gashi nan na farko an rubuta always forwarded, always forward da kuma when busy da when unanswered da kuma when unreachable. To wannan yana nufin, na farko yana nufin koyaushe idan an kira wannan layin nasa ko kuma wannan layin nata ita budurwar tawa, kiran ya shiga cikin lambar da nake so na sa yanzu. Ko kuma idan yana busy ne, idan an kira ta tana waya, to duk wanda ya kira ta tana waya, to kiran ya taho gurin lambar waya na da zan sa yanzu. Ko kuma idan aka kira ta bata ɗaga ba, to the next ana yin kira na biyu zai shigo wayana. Ko kuma idan inda mutum ya shiga ba network, in na sa wannan na ƙarshen, to idan budurwata ce ko kuma ɗana ne ko kuma wani dai da nake so na bibiyi kiransa, so in dai ya shiga gurin da ba network, duk wanda ya kira shi kiran wajena zai taho. To a misali mu yanzu bari mu sa na farko kawai ya zama always, koyaushe duk lokacin da aka kira kawai kiran ya taho wajena. Gashi nan mun zaɓi zaɓi na farko. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi nan zai kawo mu wannan ɗan box ɗin kamar haka. To a nan mutum zai sa lambar da yake so kiran ya rinƙa tafiya lambar. A misali bari na sa wata namba ta. Amma mutum ya tabbata fa idan za ka sa lambar da code ɗin ƙasarka za ka sa. Yauwa, zeron farkon nan sai ka sa, sai ka cire ka sa +234.
Kamar yadda kuke gani, gashi nan +234 shine code ɗin Najeriya. Sai in sa 80 37 30 37 79 50 25. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa wannan lambar. To wannan lambar da na sa, kawai sai na sa gashi nan a ƙasa inda aka rubuta turn on, kawai sai na sa ta. Gashi nan yana updating ɗin settings ɗin. To shikenan. In kuka kula, gashi nan an rubuta gashi nan a sama "forwarding all calls to wannan number". To yanzu wannan layin nawa SIM 1 ɗin nan da na sa, a misali da wayan budurwata ne na shiga na sa wannan lambar, ko wayan ɗana ko wani, to duk lokacin da aka kira wannan wayan direct direct kawai kiran wayana zai shigo. So bayan wannan hanyar akwai wata hanyar kuma da ake yi ba sai ka shigo settings ba. Akwai code da ake yi na USSD code da za ka shiga ka sa wannan settings ɗin. So idan ba ku manta ba, a bidiyon mu na baya mun yi yadda mutum zai cancel. A misali, duk lokacin da aka kira ka ba a samun ka, kiran yana tafiya gurin wani, to akwai yadda za ka yi ka duba ka ga kiran wacce lamba yake tafiya kuma da yadda za ka yi kai cancel. So wannan hanya ce ta farko. To bari kuma mu tafi hanya ta biyu, wato wanda ake sawa da USSD. So ita hanyar da ake sa da USSD, idan kana so ka shiga wannan settings ɗin ka sa da code. A misali wannan wayan a ce wayar budurwata ce ko kuma wayar ƙanina ne ko kuma ɗana, ina so na ji su waye suke kiransa, kawai abin da zan yi, kawai in ka shiga wajen kira, gashi nan kamar yadda kuke gani, kawai sai na sa **21*, sai in sa lambar nan da nake so kiran ya rinƙa tafiya, 080 37 79 50 25. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa, sai ka sa star, kawai sai ka sa 11, sai hash, kawai sai ka danna kira. Gashi nan a misali na sa wannan. Kun gani, gashi nan ya rubuta "call registration was successful". So wannan duk iri ɗaya ne da wanda na yi wancan. In kana so za ka yi da wannan code ɗin, in kuma kana so za ka shiga ta settings, duk wanda ka yi zai yi. Yanzu kamar yadda kuke gani, wannan wayar inda aka kira SIM 1 ɗinta, to kiran zai tafi wannan lambar da na sa. Yawwa. To a misali kuma idan ina so na duba na ga wacce lamba ce ake bibiya ta, a misali ina so a wayana na duba na ga akwai lambar da wani ya sa min kiran yake tafiya gurinsa, kawai sai na sa, kamar yadda kuke gani, gashi nan na ƙara shigowa wajen kira, kawai sai ka sa *#21#, kawai sai ka danna kira. Kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan call forwarding voice call ɗina, kun gani ga lambar nan da na sa. So a misali sai na duba sai na ga wannan lambar ita ce take bibiya ta. Duk lokacin da aka kira wayana wannan lambar take tafiya, to na gani. To ya zan yi na goge? To idan kana so ka goge, kawai sai ka danna ##21#. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a SIM 1 ne na sa, to sai ka ƙara kira da SIM 1 ɗin in ka sa wannan lambar. To gashi nan, kun gani, gashi nan "call forwarding erasure was successful". To gashi nan yanzu gaba ɗaya na goge duk wata namba da ake bibiya na da ita. Yawwa, bari ku ga in ƙara dubawa na gani yanzu akwai lambar da ake bibiya na. Kun ga dai na riga na goge. To bari na ƙara checking ɗin na gani, na ga akwai lambar da ake bibiya na. *#21#. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan, kun gani yanzu na cire, yanzu duk ba wata namba da ake bibiya na. So wannan ita ce hanyar da ake bibiyar mutum da ita idan ka shiga ka karɓi lambar, ka karɓi wayan ɗanka ko budurwanka ko kuma wani, in ka yi sa mai wannan call forwarding ɗin, ka sa lambar da kake so kiran ya taho, to duk lokacin da aka kira shi kiran zai taho lambar nan da ka sa.
To, kamar yadda dai kuka sani, mu mun yi wannan bidiyo ne sabida idan mutum ana bibiyansa zai ga gashi nan, mutum ya ga hanyar da ake yi a bibiye shi, sannan kuma ga hanyar da zai yi nan ya cire lambobin da ake bibiyansa. So don haka kar wani ya je ya amfani da wannan damar ya yi wani abu wanda ba daidai ba. Mu dai mun yi ne da tsarkakakkiyar niyya sabida mutum ya sani kuma ya kiyaye kansa. So a nan za mu dakata da wannan bidiyon, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake haɗa mu. Kar dai ku manta, idan mutum sabo ne a channel ɗin nan, ya daure ya mana subscribing, idan kuma bidiyon nan ya burge shi ya yi liking, ya yi sharing sabida wasu ma su gani. Mun gode.